Mai afkuwa ta afku, G-Fresh ya saki matarsa saki uku. An ɗaura auren 'yar Atiku Abubakar a yau. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suka faɗa cikin cakwalkwalin cakwakiyar masana'antar TikTok. Inda a halin yanzu dai an hangi wasu fayafayen bidiyoyi na masana'antar TikTok, ko kuma dai mu ce wannan shahararrun 'yan masana'antar TikTok ɗin nan irin su Hanilove, a halin yanzu fa sun tabbatar da wannan saki da G-Fresh ya yi wa matarsa har guda uku. Inda kuma duk wanda bai san me ke faruwa ba, to a kwanakin baya dama matar G-Fresh, wato Binta Siga, ta riga da ta yi yaji. To a halin yanzu dai mai afkuwa ta riga da ta afku, ya sake ta. Sannan za ku ga yanayin yadda aka ɗaura auren 'yar gidan Atiku Abubakar a yau, inda a halin yanzu wannan fayafayen bidiyo ya karaɗe shafukan sada zumunta. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gani idon ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Jama'a, tashi na kenan daga bacci kawai me zan tara? Wai Garba ya saki matarsa? Ya saki Binta Siga? Saki ba ɗaya ba, ba biyu ba, saki uku. Jama'a, me yake damun Garba ne? Me a cikin Garba? Me a cikin kan Garba kai, sorry. Me yake damun Garba ne? Me yake damun kwakwalwar Garba? Me ya mai da aure? Ya raina aure, ya daina ganin darajar aure? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo. Aure abin nan gaskiya bai yi daɗi ba. Binta Siga, Allah ya baki haƙuri. Dan Allah, dan Annabi, jama'a, na ba ku dama yau ku shiga comment section ku caccake min Garba, saboda na fahimci bai da hankali, bai da kitabar ra'asi. Kwakwalwar shi duɗe minan laili ne, ba komai a cikin shi sai tozarci, sai ƙoƙarin ya tozarta ɗan adam da tozarta aure. Yanzu yarinyar nan me ta maka? Ita me ta maka? In ita Binta, in ita Nicki Minaj zaka ce ta yi maka abu, ta yi maka rashin kunya, ta fito ita kuma wannan me ta yi? Ka packaging ɗinta, ka tattara ta, ka miƙa ta gidan ubanta akan cewa kai kai tafiya, ita ma ta je gidansu. Kawai sai mu ga mene? Sai ka tura mata da takardar sakin ma fa a live fa, a live har ana tambayan ka, ka cika ce ɗayan, kana cewa ka cika ce. Amma to ka jira. Allah wannan ɗaukaka da ya baka, Allah ya ara maka dama ne. Allah kuma kai ka san shi ba ruwansa, zai iya kwacewa. Ta lala Allah ya maka, wanda suka yi ɗaukakan ma suka yi amfani da ɗaukakan su ya so kare, balantana kai. Zir Allah ya kyauta. Binta Suga, Allah ya baki haƙuri. Yanzu kuma wata shegiya muga ta fito ta aure sa. Allah ya baku iko. Tunga ku baku da kitabun ra'asi.
Assalamu alaikum. Za ku gani yau firgici ce. Wallahi ina cikin alhini. Tun da na ji maganan nan, billahi lazi ko iya rintsawa ban yi ba, ko bacci na gagarai. Bacci za ku ga ido na duk bacci kwana na yi a kan lai. Don da safe maganan nan ya riske ni. Tsakani da ya Rasulillahi, G-Fresh, kawa rayuwanka adalci? Kawa rayuwanka adalci a cikin lamarin nan? Ka yi wa kanka adalci? Wanda a ce G-Fresh komai komai kai ne bakinka ake faɗa ko akan maganan auren kai, ka yi wa kanka adalci? Haba G-Fresh, kaman ba musulmi ba, kaman ba musulmi ba kai. Haba G-Fresh, baka san darajan aure ba, baka san me ake kira da shi aure aure ba. Ai ko meye mace ta maka, mata kaf ranka ta kaf ɗinsu kaf ɗinsu ɗan haƙuri ne. Kaf sai ka yi haƙuri da mace, amma ba za ka ce ka samu mace 100% yanda kake so ba. Wallahi ƙarya ne. Ba za fa ka same ta yanda ranka kai yake so ba, wallahi ba za ka samu ba. Sai dai ka samu dama dama. Tsakani da ya Rasulillahi, kwanaki haka kai shikan na Maryam nan, a ce Maryam kan ka ce ta zage ka, ka ce ka tsaya kana da reason ɗinka na cewa Maryam ta ci mutuncinka, ta zage ka, ba za ka iya zama da ita ba. Amma ita wannan Mimin me ta maka? Mu gaya kanmu gaskiya, kai baka tunanin hakki zai kama ka? Wallahi hakki zai iya kama ka. Na rantse da sarkin da ke busa numfashi, wallahi hakki zai kama ka. Ku rabu da mace lafiya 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 lafiya. Kuka shirya kace mata za ku je Kano tare, tsakaninka da Allah G-Fresh, ko ce za ka je, kace tana so ta je ta ga iyayenka da ƴan uwanka tunda kuka yi aure ba. Kace a'a, ba za ta je ba. Ta ce to shikenan, ta haƙura za ta zauna. Kace in dai tafiyan take so to ta je gidansu. Ta ce maka a'a, ba ta buƙatan ta je gidansu. Kace a'a, ta je ba matsala. Ta ce to za ta kira mamanta ta haɗa ka da ita. Kace ta kira, ta kira. Ta ce maka me matsala G-Fresh, akwai matsala? Kace babu matsala, kawai za ka je Kano ne baka son ta zauna zaman kaɗaici. So da ta je, ta ce maka ba damuwa, ai bayan auren kuma da kai aure ka je Kano ka yi sati 2, time tafiyan ka Maiduguri, ba matsala za ta zauna. Ka ce ba matsala ta je, in ta kana dawa za ku haɗu ku dawo. Ka sa yarinyar nan a mota, ka ɗauki kuɗi ka bata, ta kama hanyar ta G-Fresh, ta tafi gida.
Kuka yi waya da ita kwana ɗaya tana hanya, kuka yi waya da ita ta iso, kuka yi magana da ita washe gari. Daga washe garin da kuka yi magana da ita ka tura mata kuɗi, baka sake kiran yariyar nan kun yi magana da ita ba. Ta zo ta kira ka baka ɗauka ba, ta kiran ka baka ɗauka ba, ta yi tunanin ko aiki ne ma, ta maka uzuri. Daga baya ta zo ta yi ta kiran ka baka ɗauka ba. Ta gaya mahaifiyanta tana kiran ka a waya baka ɗaukan wayanta. Mahaifiyanta ta ɗaga waya ta kira ka, ta ce maka, "G-Fresh, me yake faruwa? Wance ta kira ka baka ɗauka ba, kuma tun da wance ta zo ka baka kira ka kace ba, kace ai tana maka abubuwa." Ai yau ko mace ta maka abu, na farko zaka kai ƙara, akwai gargaɗi. Ko Allah ma wallahi baya kama mu a laifi ko ɗaya. Allah ya kama mu, baya kama mu, sai ya tara maka Ubangiji yake kama ka. Kace kai ba za ka yi haƙuri ba, kai kana gani zaman nan kawai ku rabu. Ka gaya mata mahaifiyanta, to ya mahaifiya za ta ji, uwa wacce ta sunkuya ta haife ya, ka gaya mata haka? Mahaifiyarta ta baka haƙuri, ka kashe waya. Suka sake kira, ta ƙara baka haƙuri, ka ƙara kashe waya. Za ta je kiso, ta kira ka, ta ce maka za ta je kiso, ta maka text ta ce ta je kiso, ka ce mata okay, ta kama hanya ta tafi kiso. Wai ta yi posting, ka ce wai ta je join da maza. Tsakani da ya Rasulillahi, in ba dama mai neman kuka ne aka harbe shi da kashin awaki ba. In a ce a na Maryam Nicki Minaj kai ne mai gaskiya, to a Maryam Mimi Gombe kai ne mai gaskiya, kai ne kadai mai gaskiya. Ke kuma mandiya hamshakiya, isasshiya, shafaffiya da mai, wanda har sai ya taka kafansa ya je Kano yake wannan shikan a gabanki, kina jin daɗi ana tozarta mace yar uwanki, ana cin mutuncin mace yar uwanki. Wallahi in ma mai kyau kika yi zaki gani, in ma mara kyau kika yi wallahi zaki gani, zaki gani a ƙwaryan cin tuwonki. Kai ma in mai kyau kai zaka gani, in ma mara kyau kai zaka gani. Amma akwai wani abun da ake cewa haƙƙi. Kakka fito ka tozarta yarinya wai a kan live ɗinka jiya. Abun nan ya min zafi, na ji zafin abun, saboda ni ma mace ne, ko ni ne aka miya kawai tana tambayan ka shika nawa kai, sai kana ɗaga nu kana cewa ka ƙarasa. Haba G Fresh, haba G Fresh, kai baka ganin in an kamun Allah ya tashi, kamun Allah fa wallahi in ya tashi baya yi da sauƙi, baya yi kuma da sako-sako. Wallahi kamun Allah ya fi na mutum. Ki ji tsoron Allah. Kai kuma Aminu Jeton mai shige masa gaba da lamari in ya je ɗaukan aure, billahi lazi duk sai Allah ya bi ku ya tambaye ku, sai Allah kuma ya kama ku akan abin da kuke yi wanda ba za ku iya gaya masa gaskiya ba. Ya mai da mace kamar riga, yau ya sa wannan, gobe ya cire wannan. Kai kuma kai ne aboki mai ɗaure masa gindi, kai kana nan da matanka, ko a midiya ma ba a taɓa ganin matanka ba. To wallahi tallahi ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah da kake shiga lamarin G-Fresh, kai mishi baƙe-baƙe, ka shiga cikin lamarinsa. Wallahi ka ji tsoron Allah. Kuma kai kuma Garba, Allah ya shirye ka in ba a hayyacinka kake ba. In a hayyacinka ne, Ubangiji Allah ya ganar da kai, Allah ya maka shiri. Ke kuma Mimi, Allah Ubangiji ya baki haƙuri da juriya. Ubangiji Allah ya haɗa ki da rabonki. Ba a kanki aka fara shika ba, kuma ba za a gama a kanki ba. Kaddaranki ne haka Allah ya ƙeto miki, ko ya sai Allah ya yi sai ya same ki. Allah ya baki haƙuri da juriya. Amma ka sani wallahi tallahi Allah bai zai barka ba, saboda marainiyan Allah ka cuta ka zalunta, wallahi Allah bai zai barka ba. Sai an juma, na barka da wannan wallahi.
To masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, a nan muka ƙarƙare labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda masana'antar TikTok ta ruɗe, ko kuma dai mu ce ta ruɗe, bayan wannan saki da G-Fresh Kano State Material ya yi wa matarsa a yau. Inda a halin yanzu dai wannan abu ya karaɗe shafukan sada zumunta, musamman ma TikTok. Inda kowa ya fito ya fara tofa albarkacin bakinsa akan wannan saki da G-Fresh ya yi. Sannan za ku ga yanayin yadda ko kuma dai aka gudanar da auren 'yar gidan Atiku Abubakar, inda a halin yanzu wannan fayafayen bidiyo sun karaɗe shafukan sada zumunta. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.